Kallon mu da sauraron mu a cikin wannan tashar tamu ta Al'amin Sokoto TV da Gidanmu Arewa da sauran tashoshin mu na yada al'adun gargajiya, to barka kowa da warhaka da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na matasan dambe. Shirin da mukan tattauna da matasan 'yan dambe domin jin irin gwagwarmaya da nasarori da kuma ƙalubale da suke fuskanta a cikin wannan sana'a tasu. Yau muna cikin garin Sokoto kuma mun yi nasara muna tare da wani matashin ɗan wasa wanda ya ba da gudunmuwa kuma yana cikin ba da gudunmuwa cikin wannan wasa na dambe. Amma Hausawa sun ce waƙa bakin mai ita ta hi daɗi. Tare da wa muke?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To al'umma mutanen Najeriya gabaki ɗaya, ina wa kowa da kowa fatan alkhairi da kyawun zato. Kowa dai da ya ga wannan fuskar ya san waye. Amma dai bari in gabatar muku da sunana, sunana Bahagon Zayyanu.
Suna ne Bahagon Zayyanu. To, kamar yadda ya ce shi ba bako ba ne, amma dai cikin wannan shirin bako ne, don yau shi ne karo na farko da za mu fara tattaunawa da shi a kowace cikin tashoshi namu da muke gabatar da shirye-shirye. Bahagon Zayyanu, bari mu fara tiryan-tiryan ƙasa za mu ɗaukowa, za mu ɗauko ta daga tushe. Duk da mutane sun yi ta hira da kai dai akan abubuwa da dama, to mu za mu dawo da farko. Me ya ɗan takaitaccen tarihinka a taƙaice, ko da cikin minti guda ne?
To, takaitaccen tarihi na, gaskiya ni dambe tun ina zuwa ina kallon ta lokacin ina sakandare. Tana burge ni kuma ina zuwa dai tun ba a bari in shiga ma, sai dai in je in hau icce ina kallo.
Na'am.
A ranar kawai su Yahaya Kontagora sun zo tare da yaransu, sai na bi su muka shiga. Na tuɓe gehen Jamus, da yake dai Gurmaɗa Gurmaɗa ne, to amma akwai Jamawa. Na tuɓe gehen su, sai aka tai har yamma tayi dai Gurmaɗa ba wani yaro ko guda wanda za mu yi dambe da shi. Kawai gobe Allah ya kai mu washe gari kuma ina shiga sai na koma gehen Gurmaɗa na tuɓe.
Sai ka samu cikin 'yan Jamus ka yi dambe da su.
Eh.
Ga kiyasin shekaru za ka kai shekara nawa?
Ina dambe?
A'a, na haihuwa dai misali shekarunka ko sirri ne.
To wannan ka ai mu dai abin da.
Za ka kai 25 ko da biyu ko da uku kila ko.
Eh to da biyar dai ko da huɗu haka.
To Bahagon Zayyanu, wasu dambe fa gado suka yi. Kawo musamman ɓangaren Gurmaɗa suna cewa dambe su gare su ma dole na. Wasu za ka ce duk za su kana cewa dambe gare su ya zama dole kaza kaza. Kai ya dambe yake gare ka?
A ni dambe garan ba dole ba ce.
Ka gada?
Na dai shigo dambe ta sama. Ban gadi dambe ba.
Ba ka gadi dambe ba.
Domin lokacin iyayenmu lokacin nasu zamani kokawa suka yi.
Na'am. To bari mu koma kan magana ka ta farko, damben da ka ce ka yi cikin garin ku ne aka yi wannan damben lokacin da su Yahaya Kontagora sun ka zo?
A Koko ne.
Cikin garin Koko.
Eh.
Damben ka na farko kisa kai ko buge ka an kai?
A dambe na na farko kisa ne.
Kana iya tuna sunan wanda ka yi damben na farko da shi?
Wallahi na manta. Don a lokacin wasu yara ne guda biyu su Yahaya suka zo da su. Kuma kowannen su ma da muka yi dambe yau da gobe kowannen su na buge shi.
To kila daga wannan lokaci ba su yi tasiri duniya ta san su ba kila ko?
A lokacin ai farkon dambe na kenan.
A'a, ni ce daga wannan lokaci baka sake ganin su ba kila a ce wane ya zama wani cikin su haka misali.
Eh, gaskiya ba mu sake haɗuwa da su ba tun a lokaci.
To bari mu duba inda shi dambe akwai inda sunanka zai fara hita a fara sanin cewa kana da wata jarumta ga jikinka. Ya Allah a damben gidan ne kila ko kuma daga nan irin iyaye ba su so wani yakan ɗan matsa gaba. Ya ina sunanka ya fara hita?
To ni gaskiya tun a lokacin ko ina na je sai dai sunana kafin hita duniya, amma ko ina in dai na je gidan dambe to an san na zo, saboda tun a lokacin zan yi dambe biyu, uku, huɗu, har dambe biyar ina iya yi rana guda.
Eh, kuma cikin biyar ɗin a ɗan samu kisa biyu ko uku kila.
Kisa biyu ko uku ba, ko wani bi ma ana dambe huɗu kisa huɗu, dambe uku kisa uku.
Na'am. Ka yi damben gida na Gurmaɗa da Gurmaɗa?
To na ɗan yi, amma duka ban ma yi shekara ina yi ne ba na bari.
Akwai hitattu waɗanda duniya ta yi sani waɗanda ka yi dambe da su nan gida?
To gaskiya anya da wuya.
Saboda wannan yankin akwai su Shagon Audu Tunga, su Autan Shagon Audu da dai matasa da yawa wuraren nan, su Shagon Bahagon Buma da sauransu. Duk waɗannan babu wanda dambe ya taɓa haɗa ku da su cikin wannan matasa matasa?
A lokacin gaskiya su Shagon Audu, su Shagon Bahagon Buma duk ban iya dambe da su.
To ƙane ne fa irin su Autan, babu tsaran ku irin su tun da yake shi kana ma gaba ne ai ko?
Gaskiya ni lokacin duk saura dai ban san su ba.
To ainihin a san da zaman ka, wani gari ka fara sunan ka ya fara hita? Gari iya san Bahagon Zayyanu ka fara trending, ba wai sanin wancan ƙauye da wancan ƙauye ba, duniya ta fara sanin ka ne ka magana yanzu.
Eh to, wannan a Kano.
Da ka taso da gida Kano ka wuce direct?
A da ni taso da gida, na zo Maƙera, da Maƙera ni zo Minna, da Minna ni je Kaduna. To da Kaduna kuma sai ni sake dawowa Minna. Da Minna sai ni dawo gida. Da gida sai ni wuto Ibadan. To daga Ibadan kuma sai ni zo Minna. Da Minna ne sai ni wuce Kano.
Gayyata ka an ka yi ko dambe ka ga ana yi irin wanda aka so ka je Kano?
Wallahi wani mai gida na dai ya tura ni Minna, wani ana ce mai Aminu, nan Minna yake.
Ya tura ka Kano?
Ya ce to ya kamata in je Kano tunda ina dambe kuma dambe ga lokacin mai gida Labaran ɗan Gwamba aboki ne ne. To sai ya haɗa ni muna ina da lambobin su, su mai gida Labaran. Sai na kira Gayi, yaron Labaran, muna waya da shi, muna waya har ni je Kano. Ni sauka da dare a ranar ma da ni je gidansu ni kwana su makaɗa. Sai washe gari da safe aka kai ni gidan Gurmaɗa.
Da wa ka fara dambe Kano?
Kano? A wallahi na manta. Don ko ni je ana damben mashin. To sai na yi dambe, na manta waye muka yi dambe da shi dai na buge shi. To sai Ɗan Liti ya ce aka sa ni damben mashin. To ana sa ni wannan damben mashin shikenan a yi dambe yau. Duk dai a lokacin gaskiya har ni bar Kano. Ina ga ban yi dambe biyu wanda bai yi kisa ba. Don ni dambe sai na yi kisa. Don ni dambe sai na yi kisa har aka yi final. Allah ya sa kuma final ɗin rabona ne.
Ka ci final ɗin?
Eh.
Wa ka buge sunan ka ya hita cikin Kano Ɗan Liti ya lura cewa akwai jarumta ga yaron ga?
Cikin Kano?
Eh, wanda misali suna ne shi ya ɗan hita. Ka san ana neman suna ga wanda suna ne ya hita.
Eh to.
Don baka buge karfa kai suna.
Gaskiya ne. A wannan lokacin wannan ne.
Kashe kawai ci gaba. Kashe wagga ɗaya ka ci gaba da sauran. Ƙyale su ɗai.
Captain ne.
Yi rejecting.
Captain ne.
Yi rejecting. Wani ne captain ba rejecting ɗin waya ta yi. Jawo ka sa flight mode. Har kana fara aiki ashe baka kashe ba, ni na ɗauka ka kashe don na ga tun ɗazu ba kira. Ci gaba kawai.
A lokacin gaskiya coronavirus shi ne ɗan tashi.
Lokacin shi na kowa ka son ya buga.
Eh, amma ko da muka yi damben mashin ma lokacin ya bar Kano dai bai nan. To na je gida na dawo sai aka haɗa mu dambe da shi. Damben 4,000 ma ne. Sai a lokacin ma an sake wani sa wani damben gasa na yi dambe na yi kisa. Kawai muka zo corona ya buge ni.
Shi ya fara buge ka ga harkar dambe.
Ya buge ni. Ni wallahi to ni na san dai mun yi dambe amma ban san wanda an kai ba. Aka tashi sai ni ce ma coach na IBB, wai ya damben ga? Sai yake ce min kamar yadda na yi kisa don na yi wani dambe na yi kisa. Ya ce kamar yadda na yi kisa haka aka yi. Ni ce harka ta ɓaci. Saboda na san na yi baƙin aiki.
Kai ma ka san an yi ma baƙin aiki.
Wallahi tun da na san wanda ni ma na san tun da an ka ce haka na aka yi min, ni ce harka ta lalace.
To.
Muka taho ni ta biya ta ya ƙi ban wasa. Ni ta biya ya ƙi ban wasa. A ranar wannan damben gasar da ake yi, damben mashin ne aka mai sai damben koyi. Kawai sai dambe ta haɗa mu da shi. Na ce alhamdulillah abin da nika buƙata dama.
Ya faru.
Eh. Muka taho kuma muka yi dambe na buge shi. Bakin wannan kisan da na yi mai shi kenan. Don a lokacin gaskiya cikin matasa shi ne dai za a ce shi ne duniya ke ji da shi.
Lokacin duk su Ramadan su sha aiki babu su wannan wuri.
Gaskiya lokacin duk ba su. Su Ramadan ma a lokacin sunansu bai fara.
Ba su fara trending irin haka nan ba.
Eh.
To bancin shi coronavirus, so da yawa in an tambaye ka dambe ina jin kana yawan maganar damben ka da Mola, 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 Mola. Wai what is so special? Mi a cikin damben nan na ka da kai da Mola Mola da ya tsaya ma gare kana jin daɗin koyaushe an kai hira da kai kana jin daɗin faɗin damben ka da Mola Mola?
Eh to wannan damben a lokacin ka san ɗan gidan Alhaji ya taho yana ta mana ɓanna Kano.
Wallahi ba kaɗan ba.
Ina gida ban mantawa ya buge Bahagon Mai Takwasara, ya buge Shagon Audu Tunga. Ina Ibadan ya buge Dogo Mai Takwasara. Na wuce ina Yola. A ranar kawai na hau YouTube sai ni ga ɗan gidan Alhaji ya buge Garkuwa. Nace kai harka ta lalace. Dole sai mun kai jiki Kano. Ni Raina ya ɓace, na taho Kano cikin fushi. Kuma har taho har ni bar Kano ba mu haɗu da ɗan gidan Alhaji ba.
Wai kai da niyyar dambe da ɗan gidan Alhaji ka zo?
Daren ne shi ni taho in dambe da shi. To
kuma lokacin kamar ya cira ka?
Ya, ai lokacin ban ganin cirawa da mai saboda ai rai maza ya ɓaci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To a lokacin ne bai taho ba sai aka haɗa mu dambe da Mola Mola. Muka yi dambe sai ya buge ni, ni dawa. Sai ya sapota suka ɗora da ai ƙarhi na bai kai ga Mola Mola ba, in bar damben nan. Ni ce ai tun da an ka fara Kuma shikenan.
shikenan. Gaskiya ne.
Muka taho kuma washe gari Allah ya sa ban fansa. Ni kuma ne mai kamar nan ya kwana.
Na gani wallahi gaba na an kai.
To a lokacin da na buge sai ni ce to kun gani masu cewa ƙarhi na bai kai gare ba. Ni dambe kawai ina bin ta a tsari ne. Babba in bai kama ni ba, ban kama shi. To amma shi a lokacin Mola Mola ai ma yana rashin kunya.
Yana yi.
Yana kama su Ebola su Garkuwar Cindo.
Duk yana dambe.
To kaga kuma mu muna irin mura shi.
Ƙwarai da gaske.
To shi ya sa wannan.
Bari mu bar Kano tunda ba Kano ɗaya tauraruwar ka ta hita ba. Akwai inda ka je kamar daidai haka Abuja, har da sarauta ma ka samu nan wurin. Shin damben ka na Abuja, me a bambancin damben Abuja da damben Kano? Ana cewa damben Kano ya hi wuya, in ka ɗau suna Kano, ka hi zama gwani bisa ga Abuja, da gaske ne?
Eh to gaskiya wannan haka ne.
Me yasa?
Sabida damben Kano za a iya minti 3 ko ba damben gasa ba, ba a raba ba. Sai kowa a lokacin ma gaskiya in baka tireni ko kana shaye-shaye to nan ne wanda ka tireni bai shaye-shaye yake yawan samun galaba akan sauran 'yan dambe.
Gaskiya ne. Su wa ka isko Abuja lokacin nan?
Gaskiya
akwai don matasa ne misali ka buga har ka zama wanda ka samu wannan sarauta. Lokacin su wa na ka isko?
Ko da na zo Abuja gaskiya akwai matasa sosai a lokaci. Amma dai fes wanda ɗan tashi ba kamar Sha'aiki.
Haka.
A lokaci.
Shi Sha'aike.
Eh.
Ya dambe ya haɗa ku da Sha'aike? Lokacin ka zo, ya san ka, ka san shi ko kuma kowa jin wani kawai ya kai?
A nan dai muka fara haɗuwa. Kuma ko da ni zo shi a riƙe da gidan.
Na'am.
Duka da Gurmaɗa mu da Kudawa duk ya bubbuge.
Wa fara buge wani da kai da Sha'aike?
A ni na fara buge shi. Ni sai da ma ni mai wajen kisa huɗu ko biyar, ina ga bai buge ni ba. A lokaci.
Sannan.
To ga damben gasan ne na sarauta ya buge ni. Don damben to mutum uku uku ne kowane ɓangare. Kowa sai ya haɗu da kowa.
Bancin Sha'aike ai akwai irin su Bahagon John Cena, su Autan Ali Kanin Bello. Ai na ga lokacin duk can sun ka tare.
Gaskiya to shi Bahagon John Cena ka gane? Gaskiya mun daɗe muna dambe da shi. Amma duk na riga sani na bisa ma ga su Ramadan dai da sauransu. To amma shi ka san ɗaukaka ta Allah ce.
Ƙwarai da gaske.
Shi Allah bai ba irin wannan ɗaukaka ba da ya ba sauran 'yan dambe.
Haka ne. Ok, shi ko da kuka dambe daidai da shi, kun haɗu wani wuri da shi kuna dambe?
Tun da daɗewa mun yi ta dambe a Bajina, amma a lokacin damben mu bai taɓa kisa ba. Kuma mun yi wani dambe a Kaduna da shi, har mun kai ragas. To ni a lokacin gaskiya ban ma san ya faɗi ba.
Kai ka san ka faɗi amma shi baka san ya.
A ni na san na faɗi.
To ainihin a buge mutum ya faɗi, wa fara buge wani da kai da shi?
Gaskiya ni na fara buge shi.
To wadda ya ma daidai ramawa ta yi.
Eh, to tsakanin na da shi kisa ya buge ni daidai. Kamar Wallahi tsakanin na da shi ko kisa 3-2 ko 3-3 dai.
Nawa kai mai? Da kai da Bahagon John Cena.
Eh.
Bari mu dawo kan maganar shi Sha'aike. Sha'aike kisa nawa kai ma Sha'aike wai?
Wallahi ban sani ba.
Wai yanzu lissahin ma ya ma kwanci?
To ai ni ban tsaya.
Lissahi ai yana da kyau. Don shi reference irin haka wataran, yanzu bari in ma dawo maka baya don dalilin da yasa nake ce maka nawa ɗauki. Akwai maganganu da ke ta tasowa akan Alasan. Kana ji kana ganin irin ɗan jaridar da ya hira da Alasan zai kai ƙwara biyar. Ya ce ya buge ka Kano, ka zo ka ce bai buge ka ba. A sake dawowa ya ce a'a, ai kuna yara ne, ka dawo ka ƙaryata shi. Ka fahimta? To shi yasa riƙe irin wannan shi na da kyau. Shin bari mu yi magana Alasan ɗin ga wai da gaske mu yi magana ta tsakani da Allah, Bahagon Zayyanu. Alasan kuna yara ya taɓa buge ka?
Eh to tun da ka ce tsakanin da Allah, zan faɗi tsakanin da Allah, ni dai abin da ni sani. Alasan bai taɓa buge ni ba.
Don ni da nace kisa huɗu ne mai, duniya biyu ta sani ba, amma kuma sai da aka shiga YouTube aka binciko tsohin kisa biyu ɗin.
Kwarai da gaske.
To kaga shi da ya ce ya min kisa biyu, da za a yi bincike a lalabo su, a nuna ma duniya su.
Kwarai da gaske.
Ko kuma ya ce ga gaban makaɗin da ya buge ni, ya zagaya da shi, makaɗin ya hito ya faɗa ma duniya cewa haka nan ne.
Kusan in ce duk wagga maganar da ka yi babu tambayar da ni da kaina ban yi mai ba da mun ka haɗu da shi. Na ce gaban wane makiɗi ne da sauransu, ya ce min ya mance. So shi yasa riƙe record yana da kyawu kamar yadda kai yanzu.
Eh to ai shi a lokacin muka dambe da Alasan, ai Ramadan wannan ne Kano. Mai gida Labaran Ɗan Gwamba, Baba Ɗan Moyi.
Kwarai da gaske. Wagga magana sai na yi tattaki na je Maraba, da yake na je na isko ma Labaran bai nan, bayan na dawo ya taho, da tun can za a raba ta. Bahagon Zayyanu, in aka yi maganar Ramadan, to an yi Alasan, an yi maganar Ramadan. Ramadan ya shi ma ya yi tashe Kano, ya riƙi Kano, ya riƙi Kano na kowa taho yana sauke mai kaya. Ya damben ku ya haɗu da kai da Ramadan?
Eh to ni dambe na da Ramadan, farkon damben mu da shi.
Kano ne?
A Katsina.
Na'am.
Lokacin na riƙe Katsina, kwattaho na buge su Bahagon Autan Mamman, su Dogon Messi, duk dai ba wanda ban buge ba. Shi kuma lokacin ya riƙe Kano. Sai shi mai gida Tambol ga nan, shi ya sa muna damben 60,000. Aka ɗauki Ramadan da Kano ya taho. Kuma cikin ikon Allah sai na buge shi.
Na'am.
Na buge shi ya koma inda ya fito.
Oh, da ka buge shi nan sai ya koma Kano.
Eh.
Kun yi ta dambe da kai da Ramadan. Kusan in ce akwai kashe-kashe ma da duk an ka yi su sai a ce gaddama, wasu na cewa ragas ne. Misali, bari mu ɗauki damben ku na Lagos. Shi wannan dambe shin ya matsayi ne yake gare ka da ƙungiya da wannan lokaci? Shin an ba da kisa don mu warware duk wanga abu wani abu? An zagaya da kai ko ce ma an kai ka yi hankuri ragas kun kai, ko kuma a'a dai da gaske ɗin ragas na kun kai na Lagos?
Wannan damben Lagos, lalle tabbas na buge Ramadan, amma da ni buge shi, ƙafa ta haka ɗaya ƙafa hannuwa na kuma sun taɓa ƙasa. Kuma an koma dambe. Aka ƙara dambe bai kisa ba.
Na'am.
Amma dai dambe wanda ba gaddama kisa ne aka cuce ni damben Kano.
Na Kano tabbas.
Na buge shi ya dafa, amma sai rafalin nan ni ko Sale ne yake cewa wai ba kisa ba ne. Aka koma dambe kuma damben dai ba ta yi kisa ba.
Ba ta yi kisa.
Amma ko ni a lokacin gaskiya kaina ya kulle. Don ba don kaina ya kulle ba, ba zan koma damben ba. Sai dai in ce kawai na yi haƙuri.
Gaba ɗaya kisa nawa ka wa Ramadan? Wanda an sahihi wanda an ka ba da.
Wanda an ka ba da kisa biyu ne.
Kisa biyu an ka ba da.
Na Katsina da Maraba.
Na Katsina da Maraba, yayya.
Eh.
Shi kuma ko kisa nawa ya ma?
Kisa ɗaya.
Kisa guda ya ma tak.
Eh.
Jama'a, har yanzu muna nan cikin wannan shiri namu na matasan dambe inda muke tattaunawa da ni da Bahagon Zayyanu na ɓangaren Gurmaɗa. Jama'a, ku ci gaba da biyo mu don ganin yadda shirinmu na gaba zai kaya. A madadin waɗanda sun ka taimaka. Wannan ba mun tsaya ba kenan, wannan somin taɓi ne mun kai muku. Insha Allahu a shirinmu na gaba za ku ji yadda karawa ta yi da manya-manyan 'yan damben Kudawa, ko in ce matasan Kudawa, ya kaya. Kasancewar muna cikin wani ɗan ƙaramin uzuri na zuwa gidan wasa. Bahagon Zayyanu, na gode da ka bani lokacinka a daidai wannan lokaci mai tsada.
To, ni ma ina wa jama'a kowa da kowa da Gurmaɗa da Jamawa da Kudawa, ina kowa da kowa fatan alkhairi da kyawun zato.
Akwai labari niki-niki don akwai dambe tsakanin Bahagon Zayyanu da Alasan ta haɗa nan cikin garin Sokoto. Za mu tsaya mu yi fashin baƙi, mu yi hasashe, mu ji shi ya wannan damben ya ɗauke shi. Yanzu ko masu kallo, muna yi muku fatan alkhairi. Ku biyo mu cikin wani shirinmu na gaba, insha Allah za ku ga yadda tattaunawa za ta kasance. Buhari, ba ka nuna mutum lokaci, ina ta yi maka haka cikin taku, ina yi ma haka kana.
Ai da.